Ce mahaifin iyalina ne yake ba ta kuɗi ba tare da sanina ba, kuma yake ce mata duk in tana da wata matsala ta ringa sanar da shi, saboda shi mai hali ne fiye da ni. Ya ce malam, ni kuma bana jin daɗin hakan, sai nake ganin kamar ya rena riƙon da nake ma ɗiyarsa ne kenan. Sai nake ganin idan yana so ya taimaka mamu ne, ai sai ya taimaka ma shi mijin, ba wai ya dinga ba ɗiyar tasa ba. Ta ce malam, wannan abin yana damun shi, shin hakan daidai ne ko kuma ya kamata ya yi magana cewa a daina?
Ba daidai ba ne, kuskure ne, kuskure ne.
Kuskure kuma?
Babban kuskure ne ke so
Me yasa?
Farko dai ciyar da yarsa Allah ya daura masa zai yi wannan, ko da tana ƙarƙashin aure, ba ci a ciyar da shi ba shi. Saboda haka yana da hakki ya ciyar da ita, ya taimake ta, wanda wannan taimako ya shafe ka ba laifi ba ne. Don za a ɗauki kuda baka wani reni aka yi? ‘Ya'yansa da shi, shi ya haife ta kuma ya taimaka. Wannan addu'a zaka masa, ka doke shi uba, ka doke shi mutum da yake kaunanka, ka doke mutum da yake so auren ku zama don ku zumunci. Uban da ya ce da ‘ya'yansa kar ku tambayi mazajen ku, ku zo in taimaka, uba ne na gari. Ka daina, ka yi masa addu'a, ka goyi baya abin da yake yi. Wannan shine daidai. Ba za a ɗauko a baka ba, in ba baka ba naka ne, ba za a baka ba. A ba yarinyan, yarinyan aka ba an baka. Yanzu da gingimin mata yanzu a kan jiya an zo ana sulhu, wani katu yana nan da ya zo da matan, matan tana neman saki. Shi na tambayi shi wani aiki ke yi, ya ce tuka daidaita sahu ke yi. Wai bai iya daidaita sahu, sakandare ya gama bai ci ba, bai iya komai ba, sha ya balaga ya aure na da yaya. Sarka matan tana neman saki, mata bata iya komai ba. Na ce kin ki yarda da wannan yayan kin ce a sake ki, shi na sau maki kuda Daidaita Sahu ka ci abinci, yanzu an sake ki, wa zai baki wannan abinci da ake sau maka yau gobe babu? An sake ki ya sake yi? Sha yi hankuri da juna. Ita tana neman saboda abin da zai ci babu, abin da kuwa da yara babu. In ta nemi sakin fashi a yi shi katin ma babu da ya iya. Ya ce aski aski ma ya kama ya yi asara. Shi kana da mutum da ya aura ma, shi ya ce yarinyar nan ta sai ta auren, abin da take so ta zo ta karɓa. Ina ne yake malam? Ya zama uba, shirke ya zama uba. Ka masa addu'a, ka masa addu'a, wanda shine daidai. Wannan kyautata masa shi zai kula da kai ma, saboda Allah ya kallafa mashi ce da 'ya'yansa. Ina wulakanci a nan yake? A yanzu ko kai ne kake da dukiyan baki ɗaya, in shirkin ka yana taimaka 'ya'yansa, ba mutunci ba ne? Ai ba reni ba ne. Allah ya ce ka ce da mata, ya ce kar babansa kuma ya ce da ita. Ai wannan ba magana ba, ba tunani ban wannan ba daidai ba. A zuba da wannan tunanin, ka masa addu'a kuma daidai yake abin da yake. Abi ba gani zance ba da ko shi na sai nuna kamar baban shadda yarinyar da yake yi a naina shi.
Na'am.
Ah, ni ina ka raina ta?
Kamar ya rage ƙoƙarin da yake shi.
A'a, ai bai ce da shi haka ba. Ya ce da abin da ke so. Mala akwai ta'awun fa. Mala Habiba, akwai sunansa ta'awun. Ko kana da kuɗi, mutum da yana son ka ya ce taimake ka, ba wani abu ne.
Gaskiya ne.
Farin ciki maza yi. Yare na ya ce da shi yarinyar tana kwana yunwa ne? Ya taimake ka ne. Ai.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.